Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 10. Tuma saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda da sauri Hajiya ta ce, "Kira shi, Allah isa lafiya." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da sauri Hajiya ta ce, "Yanzu kuwa?" Ya faɗa yana danna mai kira, bugu biyu ya ɗauka. Sallama ya mai, Alhaji ya amsa, sannan suka ƙara gaisawa. Baba ya ce, "Kaga na ƙara kiranka ko? Don Allah wata alfarma nake nema a wurinka idan ba damuwa. Wallahi dole ce ta saka na kira ka." Ɗan jin Alhaji ya yi, sannan ya ce, "Allah ya saka zan yi." Baba ya ce, "Amin ya Allah. Daman mahaifiyar yarinyar nan ta ci alwashin ba za a yi wannan auren ba. Na san kafin ka zo gurina kun yi bincike. Kun san yadda cikin gidana yake, ba sai na ƙara faɗa muku ba. To ta ci alwashin ita ma sai ta bi hanyar da 'yan uwanta suke bi. Ta nema mata kuɗi. Shi ne nake roƙon wata alfarma, sadaki kawai nake nema. Shi dai dan addini ne ya hukunta. Shi ma dan addini ne ya hukunta haka, yau a ɗaura auren. Dan ni da kaina zan kawo muku ita zuwa dare ko gobe. Wallahi ina tsoro. Tunda ta faɗa sai ta aikata, idan kuwa bata san inda take ba, ba yadda za ta yi." Alhaji Abubakar ne ya jinjina wannan uwa. Daman ashe ba kowace uwa bace take fatan kyautatawa ‘ya'yanta. Take fatan Allah ya aurar da su cikin aminci da sutura. Ya ce, "Ba damuwa, insha Allahu zuwa ɗan anjima za mu zo ni da ‘yan uwana." Godiya ya mai, suka yi sallama. Alhaji Abubakar ya kwashe kuma ya faɗa musu. Salati Hajiya ta fara yi ta ce, "Wallahi kallo ɗaya ni wa yarinyar na ji ta shiga raina. Allah bai bata uwa ta gari ba, insha Allahu sai ta zama abar kwatanci. Da yardar Allah," cewar Alhaji. Tashi suka yi, kafin nan Alhaji Mansur ya kirawo ɗan uwansa Alhaji Ahmed. A falon sa ya same su suka tafi. Kafin su ƙaraso suka kira wayar Baba. Yana zaune wajen Malam Dauda, da sauri ya ɗauki wayar. Suka ce mai suna hanya. Kwatancen inda yake yi musu. Ko da suka iso akwai masallaci a kusa da su. Nan suka shiga, Malam Dauda ya zama wakilin amarya. Bayan an idar da sallah azahar, liman ya ɗaura auren Ashraf Mansur Gwarzo da Mufida Idris akan sadaki 160,000. Kabbara gurin ya ɗauka, suka ƙara gaisawa tare da yi wa kowa bayani. Sannan Baba ya ce, "Insha Allahu zuwa anjima zan san yadda za a yi na kawo ta." Alhaji Abubakar ya ce, "Allah ya kai mu, idan kun fito bakin titi ina zaune a cikin Gwarzo Plaza. Kai mun magana sai na kai ku gidan. Na gode. Allah ya ji kan mahaifa." Daga nan suka yi sallama, fitowa suka yi suka hau motarsu. Shi kuma da Malam Dauda suka zauna suna tattaunawa. Bayan sun gama ya mai sallama ya nufi hanyar gidan. Tun daga bakin lungun gidan yake ganin gungun 'yan daba. Sai wasa wuƙaƙensu suke, wasu na 'yar kare. Ransa ne ya ɓaci iya ɓaci. Da yana da iko da wa'innan 'yan daba da Asabe ke tara mai, da tuni ya yi maganin abu. Amma ba yadda ya iya, wuce sai ya shiga gida. Tana zaune sai cika take tana batsewa. Bai kula ta bai shiga ɗaki, lokacin Mufida na kwance a ɗaki. Zama ya ɗauko wayarsa, gashi bai iya Hausa ba. Balle ya rubuta mata. Kash, rashin ilimi bai ba. Ashe ilimi wani jigo ne na rayuwar ɗan adam. Idan ya rasa shi yayi rashin gibi babba. Mai da wayar yayi ya ajiye. Busar da dawowar 'yan daban nan, da sauri Asabe ta miƙe. Dole ta san Garbati yana cikin su, ta fita. Yau sai an yi alo tsiya alo danja. Wallahi ba ita zai mayar wata bi ta can ba. Yau akwai gagarumin tashin hankali. Wallahi jin fitarta da sauri ya fito ya tsaya a ƙofar ɗakin ya ce, "Ki yi haƙuri Mufida da abin da ya faru. Na san ni ne na ja muku da ban zaɓar muku uwa ta gari ba. Insha Allahu ba abin da zai same ki, na kira mutanen nan yanzu haka. Kin ga sadakinki. An ɗaura auren ki, fita waje sai mu haɗu, zan kai ki ɗakin mijinki." Da sauri ta ɗago, ita kuma irin nata salon auren kenan. Ba sa albarkar uwa. Haka Allah ya yi da ita. Allah ya saka haka ya fi alkhairi. Ta san mahaifinta ba zai taɓa zaɓa mata miji da ba na gari ba, ta ce, "To Baba, Allah ya sa haka ya fi alkhairi." "Amin ya Allah, ki tattara duk wani takardunki, ina bakin titi." Ta ce mai ya fice cikin sauri, to ta ce mai ya fice cikin sauri. Kallonsa Asabe ta yi Ya wata shaƙe shi ya mutu, kowa ma ya huta. Ci gaba ta yi da har hangowa ko Allah zai saka ta ga Garbati, amma ba shi da dalilinsa. Dafa kafaɗar Garbati ta yi ta ce, "Kai Garbati, ina Garbati yake? Tun jiya na bashi dukiya ta bai damun da kayana ba. Bai damun da kuɗina ba." Ci gaba da wasa wuƙarsa ya ce, "Oho, kin ba mu ajiyarsa ne? Ke kwata-kwata ba ki da yadda. Idan kika yi haƙuri dole ya neme ki. Amma kin bi kin ɗaga hankalinki. Kin ga ina ne baki shawara? Kina ratsa cikin mu, ke ba tauri kika sha ba. Wallahi za a yi miki bille da wuƙa ba tare da kin shirya ba." Jiya ta za ta shiga gida ba tare da ta yi mai magana ba. Suka ci karo da Mufida, kallonta ta yi ta ce, "Ina zaki?" "Zan tafi makaranta yau, ina da bada hadda." Da sauri Talge ya ɗago ya ja ƙofa, kallonsa Asabe ta yi ta mai da kallonta ga Mufida ta ce,
"Dawo, kar ki fita, wallahi akwai matsala." Cikin tashin hankali Mufida ta ce, "Mamsi, hadda fa zan bayar, kin san mun kusa sauka, kar na waɗe."
"Dan ubanku ba sai da lafiya zaki yi sauka ba? To wallahi ki zo ki wuce tun kan ranki ya ɓaci." Farkar idon da ta yi ta fita da gudu, ita ba wai hana ta tafiya ta yi ba. A'a, ganin Talge da kwafar da yi, ita ta ɗaga mata hankali. Faɗan Talge baya mutuwa duk da an raba su, amma yana nan yana yi mata baƙin tanadi. Sai ya rama. Shiga gida ta yi tana fatan Allah ya da ita lafiya. Idan kuma rabon ta yi darasi ne, ya ita ta jawa kanta. Isa titi ta yi lokacin ana ƙoƙarin kiran sallar la'asar. Ganin mahaifinta da wani tsugunna ta yi ta gaishe su. Ya amsa cikin sakin fuska tare da cewa, "'Yata, ya zafi?" Kanta a ƙasa ta ce, "Alhamdulillah." Buɗe musu mota ya saka shiga, da yake hadda Malam Dauda za a yi tafiya. Kifa kanta ta yi, zuciyarta na wani irin bugu. Musamman ma da ta ga sun fara tafiya sun wuce unguwarsu. Ko yaushe za ta dawo, ko ta bar ta kenan har abada? ‘Yan uwanta hawaye ne suka soma sintiri a idanuwanta har suka isa bata sani ba. Sai da ya fakin baba ya mata magana. Ɗagowa ta yi jikinta na rawa ta buɗe murfin motar ta fita. Su ma fitowa suka yi, Alhaji Abubakar ya musu jagora har falon Hajiya. Tana zaune bakin nan yawa gonar auduga sai yashe shi take tana ganin su. Ta amsa sallamar ta ce, "Ga guri nan, bismillah ku zauna." Zama suka yi akan kujera banda Mufida. Ta takure guri ɗaya kamar ta so ta san muryar nan. Amma ba tuna ina ta san muryar ba. Gaishe da ita suka yi, ta amsa cikin fara'a. Baba ne ya ce, "Hajiya, ga amanar Mufida, duk abin da ta yi na ba daidai ba, ki hukunta ta. Domin ke ce yanzu madadin mu. Komai nata yana ya koma ƙarƙashin kulawarki da na Ashraf." Dafa kafaɗar ta ce tana cewa, "Na amsa, Allah ya taya mu riƙo. Idan har ta ɗauke ni uwa, to zan mai mata gurbin mahaifiya a gare ta. Za ta ji daɗin zama da ni." Jinjina kai baba ya gamsu da bayananta. Sannan ta tashi ta ba su guri. Fada yi mata sosai, sannan Hajiya ta da suka yi sallama. Sai a lokacin ta samu damar fashewa da kuka. Ta riƙo ƙafar baba, haƙuri ya shiga bata, ta da miƙo mata sadakinta. In amsa ta yi ta ce, "Baba, wallahi ba zan amsa ba, ka ja jari da kuɗin, ba abin da zai yi." Turzawa ya mata ta ƙi amsa, to me za ta yi da shi? Ƙara saka mata albarka ya suka tafi. Komawa ta yi ta zauna ta takure, ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da rera kukan. Tajiya ta ce, "Ni wallahi ban yarda da wannan zaman ba. Kar ki ɗauke ni a matsayin surika, ki ɗauke ni a matsayin uwa, kin ji? Ki saki jiki da ni, 'yata." Ɗago kanta ta yi da sauri ta zaro ido. Matan nan ta bata kuɗi ta ki amsa, mai da kanta ƙasa ta yi, gabanta na waɗuwa. Kamo hannunta ta yi ta ce, "Taso 'yata." Binta ta yi a baya har ta kai ta wani ɗaki ta ci gaba da cewa, "Nan ne ɗakin ki kafin mijinki ya gyara mansion ɗinsa. Ina fatan dai bedroom ɗin ya yi miki, idan bai miki ba, zan canja miki wani." Zama ta yi a bakin gadon ta ce, "Wallahi yayi, na gode, Allah ya ji kan mahaifa." Sosai Hajiya ta ji daɗin addu'a ta ce, "Amin. Ni ma na gode ‘yata, me zaki ci na kawo miki?" Wasa ta fara da ‘yan yatsunta ta ce, "Alhamdulillah, na ƙoshi." Dariya Hajiya ta yi ta ce, "Wannan kunya da rashin sakin jikin nan ‘yata, ba inda zai kai ki, kamar ba a birni kika tashi ba. Ai shi abinci ba sai ana jin kunya ake ciwa ba. Amma bara Ashe dawo ku ci tare." Ta faɗa tana murɗa handle ƙofa ta fita. Zaro ido ta yi jin magana da ta ta ƙarshe. Ta shiga uku. Ita da cin abinci da namiji tab tana neman tsari.
Kallo ta bi ɗakin da shi ta tuna wanda ta baro. Lallai ashe daman akwai aljannar duniya. Amma a haka wai idan bai mata ba, ta faɗa ta canja mata. Wani 'yar gidan wacce ita 'yar gidan wa? Mahaifinta fa faskare yake yi. Kwanciya ta yi ta rufe idanuwanta, zuciyarta duk ba daɗi. Ko ya Mamsi za ta ji? Fito da jakar makarantar ta yi ta ajiye a gefe. Hajiya kuwa tana fita ta ci karo da Ash ya dawo har ya fito da Inti. Yana ta yi mata wasa. Zama ta yi ta ce, "Ashraf." Jiya ya ce, "Ina kika shiga ne?" Kallon Inti ta yi ta kwantar da kanta a jikinsa kamar za ta yi bacci ta ce, "Na hau sama ne, ina son magana da kai." Kallon ta yi cikin mamaki, kenan magana ba ta buƙatar Inti a gurin. Wannan wace magana ce haka da gani mai girma ce ce. To idan na dawo daga sallar magariba sai mu yi ko? Tashi ta tana cewa ba damuwa baba. Tashi ta tana cewa ba damuwa, ba garaje nake ba. Baba Gaji ta jera maka komai akan dining. Tamkar wani yaro ya langwabar da kansa ya ce, "Hajiya, magana gyaran ɗakin wallahi na gaji. Mutanen nan sun raina mutane, abin tausayi talaka wanda bai ji ba bai gani ba. Sai suka kashe shi, wasu kuma sun raunata su. Wallahi irin wannan abubuwan su suke sakawa nake kyamar siyasa. Allah ya shiri wanda suke wannan ta'addancin. Maganan gyaran ɗaki kuma yanzu baka da matsalar wannan." Ɗagowa ya ce, "Za ki dinga gyara min kenan ba sai kin saka 'yan aiki ba? Tunda baka so ba shi kenan ba. Na dai samo maka wacce za ta ɗauki duk wani responsibility ɗinka." Kallo ya bi ta da shi har ta shiga ɗakinta. Wannan zance take yi, haka ya kasa fahimtar ina zancen ta ina zancen ya dosa. Kallon cinyar sa yayi har Inta ta yi bacci. Ɗaukan ta ya mayar ɗaki ya tafi bedroom ɗin Hajiya. Shiga ya bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa ta tana cewa ina Inti take, ba dai har ta yi bacci ba? Zama yayi a ƙasa ya ce, "Eh wallahi ta yi bacci, na kai ta ɗakinta. Ba na son wallahi wannan baccin nata na yamma da take yi. Wallahi ni ma ban san lokacin da ta yi ba, Allah dai ya ba ta lafiya. Amin ya Allah. Yauwa Hajiya gani." Zama ta gyara ta ce, "Buɗe kunnuwanka ka ji ni, bana son na ji wata magana. Hukunci mun riga mun yanke ni da mahaifinka. A yau dai an ɗaura maka aure da Mufida." Da sauri ya ɗago ya ji kamar ruwan zafi ta zuba mai a ƙwanyar kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya shiga maimaitawa da ƙyar ya iya cewa, "Hajiya, wace ce Mufida?" Ko ma wace, ai za ka ganta tana ɗakin Nusaiba. Ka je ka tambaye ta sai ɗin kayanta na komai da komai. Ka ƙi zuwa baka je ba.
Umarni na baka, je ka yanzu. Ba ƙaramin wani hali ya shiga ba, shi kaɗai ya san me yake ji. Haka ya tashi ba tare da ya yi mata musu ba ya fita. Da ƙyar yake taka staircase har ya hau ya jima kafin ya yi kundin balar shiga. Daidai lokacin kuma Mufida ta idar da sallah, 4 eyes suka yi da shi. Da sauri ta yi ƙasa da kansa, wani irin kallo ya bi ta da shi mai tsantsar tsana. Gabanta ne ya shiga dukan uku uku, ta shiga uku. Ba dai wannan mutumin ba shine mijinta wanda ta zage shi akan ya cire musu wutar gidansu. Jikinta ne ya soma rawa. Ita dai irin ta kaddara kenan. Ta san ya samu damar da zai gallaza mata. Amma koma menene, ai mijinta ne. Da ta yi rayuwar da mahaifiyarta ta zaɓa mata, gwara tana ƙarƙashin inuwar inda mutum ma ta yi tana kan hanyar aljanna idan ma mutuwa ta yi. Ƙarasa shigowa ya zura hannuwansa duka aljihu. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir kamar garwashin wuta ya ce, "Hajiya ta yi rashin sa'a ba ta san wace ce ke ba, har ta yi ƙoƙarin haɗa ki da ni. Amma a sannu a hankali zan fahimtar da ke wace ce. Ke yanzu salon karuwancin kika yi mata kika ɓoye mata ainihin kalar ki. Ba zan iya zama da ke ba. Ko sau ɗaya kar ki taɓa kallo na a matsayin miji. Tunda haka kika zaɓo wa rayuwarki, haka zaki mutu da aure na. Zan mata biyayya. Duk mutumin da ya buɗe baki ya zagi mahaifiya, har abada ba za mu taɓa zama waje ɗaya da shi ba." Kasa magana ta yi, jikinta har rawa yake. Da ƙyar ta iya ce mai, "Don girman Allah kai haƙuri ka yafe min. Wallahi na san na aikata ba daidai ba a lokacin, dole ka san Wallahi na san na aikata ba daidai ba. A lokacin dole ta saka ni na fita. Murmushi ya saki, ya nemi guri ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya ce halacin, ya ce dallacin yi min shiru ko na yi bal da ke. Shiru ta yi, ta cure guri guda. Ba ƙaramin tsoronsa ne ya ƙara shigar mata zuciya ba. Ta saurari.